Sallah shine kabbarar harama. Saniyuha takbiratul ihrami lil fardhi wal ma'mum wal imami. Wato abu na biyu na sunnar ta sallah shine kabbarar harama. To kabbarar harama lil fardhi, ga mutumin da zai sallah shi kaɗai lalle zai kabbarar harama. Mamu shi ma zai kabbarar harama, mai bin liman shi ma liman zai kabbarar harama, babu wanda aka ɗaukewa. Me kabbarar harama shine Allahu akbar. Lokacin da zaka yi sallah ka ce Allahu akbar. Allahu akbar ɗin da zaka ce za a ji ƙa'idoji, a tsaye zaka yi, kuma shi ma tsayuwar cewa Allahu akbar ɗin ita ma farilla ce, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. To an ce Allahu akbar, banda wannan lafazin babu wanda za a iya tsaya matsayinsa. Allahu akbar ba za ka ce Allahu a'azam ko Allahu akaram ko afakam, a'a, sai dai ka ce Allahu akbar. Idan ba za ka iya faɗa ba don saboda harshenka ba zai iya, kila ko baibe ne wanda ba zai iya magana ba, ko harshensa ya zama ya ɗaure ba zai iya ba, ko kuma wanda ya kasance ajami ne ba balarabe ba ne, tunda Allahu akbar larabci ne, shi kuma ba zai iya faɗa ba, ko wani bature ne ko wani ibo ne ko wani waye, saboda ba zai iya faɗa ba, to shikenan ta faɗi. Abinda zai kawai kai duk ma wani abu na magana wanda za a ake a cikin sallah, in mutum ba zai iya ba, to shikenan wannan ya faɗi. Kawai abin da zai yi sai niyyar shiga sallah a zuciyarsa, in kuma ya gama ya yi niyyar fita, tunda ba zai iya cewa assalamu alaikum ba. Saboda haka da abin da ya shafi kabbarar harama, da abin da ya shafi fatiha, da abin da ya shafi irin su Allahu akbar, sami Allah liman hamida, su tahiyya, su waye, duk wannan wanda ba zai iya ba an ɗauke masa. Saboda addinin Allah mai sauƙi ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora mutum abin da zai yi sai gwargwadon yadda zai. To haka yadda muke yin bayanin nan, haka fa sallar take, haka addinin yake. Amma sai cewa waɗansu masallatai suna yin abin da in ka duba a ƙur'ani ba za ka gani ba, in ka duba a hadisi ba za ka, in ka tambayi malamai ba za ka, su ma kansu in ka tambaye su ina hujja ba za su iya kawowa ba. Mu ɗauki as-salatu, duk duniya a yanzu ɗin nan bai fi awa 2 ba aka yi sallah a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama a Madina da masallacin Makka na harami, ba su yi as-salatu ba sai bayan da alfijir ya huɗu. Haka nan kuma sallolinsu da lada. To amma yanzu abin da zai rikita matasa yara sai su ɗauka cewa waɗanda suke yin wannan su ne akan gaskiya, alhalin ba su da hujja. Ina ƙalubalantar su kawo mana hujja ta Ƙur'ani ko ta hadisi akan wannan. Duk maka gabaki ɗaya ba wani masallaci wanda zai yi as-salatu ba tare da alfijir ya huɗu ba. Babu. Na je, na je, na je, na zauna a kusan a kowace unguwa a Maka. As-salatu lokaci ɗaya ake gaba ɗaya. Duk garin haka zai ɗauka as-salatu gaba ɗaya. Ba wanda yake wata kiran sallah, gara ma a harami in ya rage saura awa 1 alfijir ya huɗu ana kiran sallah. Kaji kaji za ka har an busa wannan fu hakan nan. To wannan yana nuna cewa saura fa awa 1. Haka a Madina babu yadda za a yi a yi as-salatu sai alfijir ya huɗu. Kuma kowane masallaci akwai lada. Kar ka ɗauka idan kaji mutane suna sallah ba ladan ka ɗauka su suka fi kowa. Su kawo maka hujja cewa akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallah idan aka yi sallah da ladan ba a yi. To ya kamata zama da irin wannan wallahi gara da waɗanda ba musulmi ba, idan saboda lakum dinin su suna nasu, ku kuna naku. To amma sai su riƙa rikitarwa da mutanen da ya kasance duk haƙilan nan, duk karatu mu duk ya tashi a banza. A riƙa ganin kamar su suka fi mu tsoron Allah, su suka fi mu ilimi, su suka fi mu sani, su suka fi mu sanin komai, su ne ƴan sunna, mu ƴan bid'a ne, ba ma ƴan bid'a ba kawai, kila ma mushrikai ne, kila ma kafiri. Ya kamata a gane cewa abubuwan da muke bayyanawa ɗin nan babu wani inda da wani abin daban da na kawo, babu. Abubuwan da muke faɗa nan muna faɗa ne ba wai muna ƙalubantar wani ko muna sukan wani ko muna cin zarafin wani, a'a, muna so ne a gane mu ne akan gaskiya kawai. Kar waɗanda suke yin wancan su ɗauka ko waɗanda suna ganin wancan mu muna yin wannan cewa a waɗannan addini na da su ne suke yin addini wanda ya kasance sahihi.
Amma waɗannan addinin su gurɓatacce. Saboda haka wanda ibu irin waɗancan to shine ita ba a gurɓace, amma mu ba mu ba. Komai muke yi da hadisi muke, da Alƙur'ani muke da hadisi. Wanda ya ce ba haka ba, muna roƙo dan Allah dan Annabi, ba mutum ba ko aljini ko mala'ika, muna so ya kawo mana hujja, ya ƙaryata, ya soke abin da muke ce ba daidai ba ne. Mu kuma za mu sa hannu biyu mu karɓa, mu gaya wa mutane abin ashe abin da muke ashe ba daidai ba, yanzu mun gano. Wallahi duk wanda ya kawo min cewar hujjar ba za a yi assalatu bayan alfijir ya hudo ba sai da daddare, ni kuma ni ma zan bar wannan ɗin, mu ma ɗin wato mu riƙa yi daddare. Mu gaskiya muke nema a duk inda take, kuma kowa zai faɗa, ko yaro ne ko aljani ne ko shaidani ne ko kafi, ai an karɓi gaskiya a gurin shaidan. Annabi ne wanda ya fi kowa daraja a halitta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi gaskiya a wajen wanda ya fi kowa ƙasƙanci, shine shaidan. Saboda haka duk wanda zai kawo mana hujja kowace iri ce, mun ce duk duniya duk shekara gabaki ɗayanta babu inda Allah ta'ala ya hana, ba wata rana da ya hana a yi azumi in banda ranaku guda biyu, ƙaramar sallah da babbar sallah. In mutum ya isa ya bunƙasa a ilimi, ya kawo mana rana ta uku, ko kuma in ya cika karansa ya kai sille, ya kawo mana rana ta uku, ko in ya haifu a cikin uwarsa da ubansa ya kawo, in har da gaske sunnar yake, dan Allah dan Allah muna so ya ƙare mu da sunna guda ɗaya wacce ta hana yin azumi ba a ranakun shekara bayan ranakun nan guda biyu, ƙaramar sallah da kuma babbar sallah. Muna yin wannan ne idan aka yi shiru gani ake shi kenan, haka muke tafiya kidahume, ba mu san me muke ba. Shi yasa muke bayyana wannan, waɗanda suka yarda da al'amarin hankalinsu ya riƙa kwantawa kawai. Amma in banda duk mutum abin da zai ji, kowa ya kar kifi goransa, tsuntsun da ya ja ruwa shi yake doka. In jifa ya wuce kanka, ya je ya faɗa kan kowa. To wannan ce ta sa muke faɗa kawai, saboda waɗanda suka yadda suka ɓata, suka hana bacci, suka hana idansu bacci, suka ɓata lokacinsu, suka taho wajenmu, suka tsallake masallatai, kar a riƙa saka musu shakku da wasuwasi. Mu muke neman hujja ta ƙaryata abin da muke. Mu ba kamar su ba ne, mu in mun samu za mu bi. Duk wanda ya kawo min hujja, ni dai ban gani ba, amma duk wanda ya kawo min, ni kuma zan bayyana, in na gamsu da ita zan gayyace da to ga hujja an samu. Yanzu sai a daina sallah da lada. Masallacin Annabi, wanda shine uban sunnar gabaki ɗaya, bai fi awa 2 ba nan an yi sallah da ladan. Masallacin Maka, inda nan ne aka fara saukar da Alkur'ani, bai fi awa 2 ba nan an yi sallah da lada. To kar ka ɗauka cewa wa'yancan su ne akan ga wa'yancan na masallacin Makan da Madina su ne akan ƙarya ko wa'yannan. Kadan baka je ba, ka tambaya, ka tambaye wanda ya je. In ba haka ba, rubuta a wayar. Abu ne gashi nan yanzu cikin minti 1 ka samu amsa. Saboda muna yin ne wannan kawai, kazalika nusabbita bihi fu'adak. Yadda Annabi ma sallallahu alaihi wasallam kullum Allah subhanahu wataala yakan ba shi kissoshi dan ya tabbatar da shi akan gaskiya, dan ya tabbatar da shi abin fa da yake fa a gaskiya yake, kan zuciyarsa fa ta yi rauni. Har ana ce ya tambayi waɗanda aka saukar wa littafi kafin shi, abin fa da yake kai gaskiya. To wannan ce ta sa muka faɗa.